بسم الله الرحمن الرحيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا، فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن، فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم، إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة، والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال أرأيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم، والله عليم بالظالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن تبعهم بإحسان وطاعة إلى يوم الدين. Amma ba'd, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah godiya subhanahu wa ta'ala wanda ya sake haɗa mu a wannan majalisi na babanmu kuma malaminmu a Sheikh a Doktor Abubakar Giro Argungu. Allah ya gafarta mishi, Allah ya yi mishi rahama, Allah ya sa ya huta. Allah muna roƙonka ayyukan shi kyakkyawa, Allah ka amsa mishi. Allah kurakuran da malam yayi, Allah ka yahe mishi. Allah zuri'ar da ya bari, Allah ya mata albarka. 'Yan uwa musulmi, tsakani ga Allah, wato waɗanda ake gabatar da karatun tare da su, su ne suka matsa cewa ya kamata karatun na a yi shi bisa ga wasicin da malam ya bari. Akwai wani ɓangare namu da muka so ya zama bari har amince, suka ce to wannan ba haƙƙi ba ne kuma ba daidai ba ne a addinin Musulunci, saboda aikin da malam ke gabatarsuwa Allah ya ɗauki rayuwarsa, ya zan aikin ya dakata. To saboda wannan muka zo domin gabatar da wannan karatu. Alaramma Usman Birnin Kebbi, Allah ya saka mai da alkhairi. Yana daga cikin waɗanda suka kai ƙawa cewa ya kamata karatun ga a zo a ci gaba, saboda ganin alheri da albarka wanda shi malam ya bari za a ci gaba ko bayan rayuwar shi yana samun lada. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kai ladar wannan zama a kabarin Malam Abubakar Giro. 'Yan uwa musulmi, tsakani ga Allah, ni da aka ce in zo in zamna in karatu, wallahi wallahi ina faɗa muku tsakanin da Allah, kujerar malam ta yi ƙarfi na, ni ƙarami almajiri. Na sani waɗanda muke tare da shi akwai waɗanda wallahi sun hini karatu kuma sun hini iya isa da saƙo, amma ni haka Allah Maɗaukakin Sarki ya gyara min malam, ina son in zan ina tare da shi koyo shi, saboda ina ƙaruwa da shi, yana bani shawarwari, yana aza ni ga hanya, kuma yana taimaka mini. Saboda haka matsayin uba na riƙi malam ko bayan matsayin malami. Saboda haka shi yasa tsakanin rasuwar malam da rasuwar mahaifina sati 3, amma wallahi ta'aziyyar da an kai mini ta rasuwar malam to ta hi wadda an kai mini lokacin da mahaifina ya rasu. Malam shi ya sallar gawar mahaifina da ya rasu sati 3 da rasuwar malam, daidai Laraba Laraba. Sannan mahaifiyata da ta rasu shekara 3 da suka wuce, shi malam shi mata sallah. Saboda haka malam ya gwada min soyayya, ya gwada min ƙauna ƙwarai da gaske. Kuma wannan majalisin malam ya buɗe baki ya ce ni in zo in karatu ko bayan bayanan nan wurin ba so ɗaya ba, kuma bayan wannan wancan majalisi kuma ya ce in zo in karatu. To wannan abin ya zama min kamar dole, amma wallahi wannan kujera ta yi ƙarfi na jama'a. Amma mun sani shi almajiri koyo shi in dai akwai malamai masu yi saboda Allah tare da shi, duk yanzu ha kuskuren shi su gyara mishi. Ni tsakanin da Allah kuskure na ba sai na sauka ba. In ka gano na yi kuskure, kan ma ka bari in sauka, ka zo nan ka faɗa min malam aya da ka fassara ba daidai ba ne, wallahi zan gyara. Sannan bayan haka ‘yan uwa musulmi, wallahi rasuwar malam wa'azi ce gare mu.
Saboda duka laburan suke zuwa muke ji daga waje, a Argungu ba a taɓa jana'izar mutum irin ta malam ba. Wani ɗan mutum ya taru gari ya wace gabaki ɗaya, wallahi sai wannan jana'iza ta malam. Akwai wanda ya zo yana jawabi ya ce Kebbi State gabaki ɗaya ba a taɓa samun wani mutum wanda ya rasu aka taru irin yadda aka taru gawan malam ba. Kinan wannan ya fassara muna cewa ashe malam ba wa'azi ɗaya na ya kai ba. Bayan wa'azi akwai mu'amala mai kyau, mu mun sani. Saboda haka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki kyawawan aikin malam Allah ya amshe su. ‘Yan uwa musulmi, wannan majalisin a yi haƙuri, dole sai mun gode ma wasu mutane. Na farko mun gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya karɓi rayuwar malam daidai wanga lokaci. Mun ji ciwo kuma wallahi mun yi kuka, kuma mun sani muna cikin matsala wadda a babba. Amma tun da Allah ya yi mu so ne kuma Allah ya amshi wanga lokacin, Allah zai mana mahita insha Allah. Na farko dole mu gode ma ƙungiyanmu, shugabanninmu na ƙasa, wanda suna jin rasuwan malam suka sako ayyukansu gabaki ɗayansu, suka zo suka zamna kwana 4 a nan Argungu, wanda an gaya mana ba a taɓa samun wani malami ya rasu su te su yi kamfin ɗin kansu kwana 4 ana zo musu ana musu ta'aziyya ba sai wannan lokacin, sai ga rasuwan malam. Kuma babu mamaki saboda malam yana cikinsu, yana cikin waɗanda suke suka faɗa a ji a cikin wannan ƙungiya. Sannan bayan hakan muna godiya ga gwamnatin tarayya, ta mutunta mu ƙwarai da gaske, wanda yake an tado mataimakin shugaban ƙasa, tun da shugaban ƙasa baya ƙasa ko da malam ya rasu ya zo a nan har gidan malam ya zo ya mana ta'aziyya. Saboda haka muna gode ma gwamnatin tarayya akan wannan. Sannan muna gode ma gwamnatin jiha ita ma, kasancewar da ita aka yi, mai girma gwamna da shi aka yi jana'izan malam. Suna tarukan suke yi a Birnin Kebbi, amma suka aje suka sako suka zo domin ganin an yi wannan jana'iza tare da su. Sannan bayan haka muna godiya ga mai girma mai martaba Sarkin Kabin Argungu. Shi ma Allah ya sani mai martaba ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Shi ma ya zo da shi aka yi, yana kuka da hawayen shi. Saboda mi? Saboda ya rasa aminin sa mai bashi shawara ɓangaren abin da ya shafi sarauta da kuma wasu abubuwa. Mai martaba yana faɗa mana cewa Sheikh Abubakar Giro Argungu, Allah shi masa rahama, ya ɗaga sunan Argungu, wanda duk inda ka te aka ce kai Argungu kake, sai a tambaye ka san Malam Abubakar Giro. To idan ka ce ka san shi, sai a ce kana gani, sai ce yana gani ne. Wannan ya sa sunan Argungu ya shiga duniya ko ina sanadiyar malam. Mai martaba yana faɗin wannan magana. Bayan haka, yan uwa musulmi, ya kamata mu gode ma wasu mutane da suka taimaka mana wurin an tarbin bakinmu, musamman su makwabtan malam, wanda suke sun yi ƙoƙari wurin ba da masaukai, musamman shi Alhaji Garba Gande, Allah ya saka mai da alkhairi. Ko jiya baki daga Yamai sun kwana gidan shi, wanda ya ba da masaukai kusan ko duk bakin da aka gidan shi ake sauka. Sannan akwai makwabcin shi Abdullahi Boss, shi ma ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, ya ba da abinci ga mutanen da suka zo ta'aziyya suka kwana, shugabanni na ƙasa da sauran na jiha da sauransu. Sannan akwai Alhaji Lawali Black da sauran makwabta da suka taimaka da abinci da masaukai, duka mun musu godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sannan bayan haka nan, a madadin family na malam, muna gode ma dukkanin jama'a baki ɗaya, al'umma duka. Idan ce al'umma baki ɗaya, tun daga na Argungu baki ɗaya, saboda babu mutum guda wanda bai ji ciwon mutuwan malam ba. Idan aka san kai ɗan Argungu ke, za a bugo maka ane maka ta'aziyya. Sannan har yanzu mutane ba su ɗauke ƙafa ga tuwa wurin ta'aziyyar malam ba. Har yau ɗin ga da aka magana, mutane sun zo ta'aziyyar malam. Saboda ka mutanen Argungu baki ɗaya ya kamata mu gode musu akan wannan karamci da suka yi muna. Jama'a, wallahi duk wani wanda an maki malam yanzu ya kuma masoyi ne. Wanda baka san wa bai san malam, baka san wa bai ciwon masoyin malam ba. Yan ɗariƙa da su an kai jana'iza, su an kai jana'izan malam. Sannan sai har da 'yan Shi'a da kansu wallahi sun to su yi mata ta'aziyyar so malam.
Ni gabatar da tawaga waɗanda Sheikh Ibrahim Zakzaky ya turo daga Zaria ko kuma daga Birnin Kebbi. Da suka zo suka shigo, muka ce, "Daga ina kuke?" Suka ce, "A'a, mu Sheikh Ibrahim Zakzaky shi ya aiko mu to mu ta'aziyya wurin malam." Kaga in ka diba zaka ga wannan ya gwada kyakkyawan shaidu kenan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa muna, ya ce Allah Maɗaukakin sarki yakan ɗauki shaidu na mutane, abin suke faɗa game da mamaci bayan ya rasu, sai su haɗa mu Allah ba don Allah bai sani ba. Manzon Allah ya ce, "Antum shuhada'ullahi fil ardi," ku ne shaidun Allah bisa bayan ƙasa. Kun wanke shi, kun ce na ƙwarai na, to Allah ma yarda da wannan shaidun. Saboda ka ƴan uwa musulmi, wallahi ya kamata mu gode muku ƙwarai da gaske akan wannan. Babban abin da malam ya wasici, a yi masa addu'a. Akwai kasusuwan da malam yayi, ya ce a yi masa addu'a. Addu'a za a yi masa shine, yana yiwa Allah Maɗaukakin sarki ba waɗanga ayyuka za a amsa ba, addu'o'in mutane za su ceci malam gaban Allah ran tashin kiyama. Saboda ka ƴan uwa musulmi, ya rage gare mu yi ta masa addu'a a mimbaran mu duka, a majalis namu duka na karatu, mu yi ma malam addu'a. Kuma wallahi ba za mu gushe mu ne masa addu'a matukan muna raye. Sannan malam ya yi wasici, ya ce ga ɗa na Husaini, ku riƙa min shi amana, sannan ku saita shi. Wannan wasiya ta wadda ya bari, roƙo na yayi. Saboda haka Malam Husaini, duk wanda ya gan shi yayi ba daidai ba, kamata yayi ya mishi nasiha ko ya keɓe shi ya ba shi shawara, tunda wannan wasici ne. Muna tare da shi insha Allah ta'ala a koyo shi. In Allah ya so, duk abin da ya kamata mu yi da shi za mu yi. Kuma in Allah ya yarda, muna fatar ya zama khalifa malam in Allah ya so. Muna fatar Allah ya mishi albarka. Abokan aikin shi alarammomi, musamman Alaramma Usman, muna fata Allah ya ƙara ma rayuwa ta albarka, kuma Allah ya sa ya gama lahiya. ‘Yan uwa musulmi, kada in tsawaita jawabi, babu laihi mu samu ko aya guda mu karanta gwargwado abin da ya sawwaka. Amma ina son in haɗa ma jama'a su sani irin baiwar da Allah ya ma malam na fassara Qur'ani, wallahi ni dai Allah bai mai ita ba. Irin fahimtar da Allah ya wa malam na fassara Qur'ani, ni Allah bai mai ita ba. Malam Allah ya taimake shi da iya ba da madara ta Alƙur'ani. Idan yana maka fassara, sai ka ji abin na shiga cikin jikinka. Har da mu kan muna ƙaruwa sosai da fassarar da malam zai wa Qur'ani, sai mu ji mun sauƙin gane ta bisa ga wadda wani malami zai. To saboda haka wannan ilimin baiwa ce ta Allah Maɗaukakin sarki, wadda Allah Maɗaukakin sarki ka wa mutum ɗan Adam. Babu mamaki akan wannan, malam ya yi sauka Qur'ani da yawa, ya yi sauka, ya yi tafsiri har ya sauka har ƙarshe, ya koma ya ɗauko ya sauka, ya yi sauka da yawa. Sannan ko cikin aikin ake ciki gabaki ɗaya, malam ya ruhe duk majalis nashi na karatu gabaki ɗaya, malam sai da yi su. Idan kuka diba za ku ga tafsirin Litinin ɗin da malam zai rasuwa ya yi shi a nan. Allah ina jin haka ne. Talata da malam karatu ya yi shi a can gidan shi. Laraba kuma magariba na dab ta zo, magariba lokacin karatun bai ba, Allah ya ɗauki rayuwar malam. Kenan karatukan duka malam ya riga ya yi su. Sallolin yadda yake duka sai da ya yi su gabaki ɗaya. Ya yi azuhur, ya yi la'asar, magariba bata isuwa ba, Allah ya ɗauki rayuwar malam. Saboda ka duk salloli ne ya yi su, majalis na karatu duka ya yi su. Saboda haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya lokaci ya riga ya yi. Muna fata Allah da sunayenka, Allah ka ɗaga darajar malam. Warfa darajatahu fil mahdiyyin. Allahumma nawwir lahu qabrahu ya rabbal alamin. Ya Allah ka ji kan malam, kai masa gafara, Allah ka sa ya huta. Jama'a ku yi haƙuri mu ɗan karanta abin da ya sauka, ko da aya guda ko biyu insha Allah ta'ala, sai mu tashi haka nan. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Salam.
بسم الله الرحمن الرحيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا، فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Wato ‘yan uwa musulmi, kamar yadda kuka ji, malam ya yi karatu akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen ke zamantakewa na aure, har ya ruhe da wannan aya. Ina tuna malam ya karanta wannan aya, amma sai dai ya ce za mu karanta ta a taƙaice, idan Allah ya ba mu lokaci za mu maimaita wannan aya. Wannan aya da Allah ya karanta, wadda subhanahu wa ta'ala yana bayani game da kiyaye sallah, kiyaye salloli. Shi na malamai suka ce, to halan mi a hikimar kawo sallah tsakiyar bayanin hukunce-hukuncen auratayya? Malamai suka ce abin da ya sa aka kawo wannan aya mai magana akan kiyaye sallah, saboda sallah ita ka sa duk da rayuka suka ɓaci, in aka tashi aka yi ta sai a samu kwanciyar hankali. Saboda ka an yi magana akan abin da ya shahi wato ma'aurata, na abin da ya shahi sadaki, aure ya lalace ba a biya sadaki ba, ko aure ya lalace ba a yi kwanciyar aure ba, aka ce a mai da rabin sadaki sai an yahi. Waɗanda abubuwa suna daga cikin abin da ka sosa rayuwa. To shi na sai Allah ta'ala ya bijiro da sallah, saboda ita sallah wato tana daga cikin abin da ka sa ko da ranka ya ɓaci, in ka tashi kai sai ka samu sauƙi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana idza hazzabahu amrun badara ila sala. Manzon Allah ya kasance idan wani al'amari ya dame shi sai ya gaugawa zuwa sallah. Manzon Allah ya kasance yana samun natsuwa cikin sallah. Manzon Allah ya ce, "Hubbiba alayya min dunyakum at-tibu wan nisa wa ju'ilat qurratu aini fi salah." Manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, an sanya min so a cikin duniyar ga taku turare da kuma mata, sannan an sanya natsuwar ido, samun kwanciyar hankali cikin sallah. Shi yasa ƴan uwa musulmi, sallah tana daga cikin abin da ya kamata mutum ya riƙa matsayin duk abin da ke iya damun shi. Subhanahu wa ta'ala ya ce, "Hafizu ala salawat," ku kiyaye akan sallolin nan guda biyar baki ɗayansu. Malamai suka ce as-salawat a nan an kawo shi ma'arifa ne saboda kun riga kun san su: magriba, az-zuhur, la'asar, magriba, isha'i, subahi. Domin az-zuhur ita ce sallah ta farko, sannan la'asar, sannan magriba, sannan isha'i. Saboda malamai suka ce da manzon Allah ya je an sallah ya dawo, sallah azhur an ka fara yi, kamar yadda wasu malamai suka faɗa, sallah azhur aka fara, kenan azhur za a fara kida, azhur, la'asar, magriba, isha'i, subahi. To Allah ya ce ku kiyaye akan waɗannan salloli guda biyar baki ɗayansu, was salatil wusta, da kuma sallah mafificiya. Wasu malamai suna cewa sallah tsakiya, eh, akwai wasu kai wannan fassara, amma dai malamai su sallah mafificiya ce alwusda, don fi'ilin alfu'la yana gwada na fifiko ne. Sallah mafificiya, ku kiyaye akan salloli guda biyar da kuma sallah mafificiya. Malamai suka ce wannan shine zikrul khas ba'd al'am. Bayan Allah ya musallolin gabaki ɗayan su guda biyar, ku kiyaye akan su, kuma ku kiyaye akan sallah mafificiya. Wace ce sallah mafificiya? Mutanen Madina suka ce sallah asuba ita sallah tafi kowace sallah daraja cikin salloli. Suka kawo dalilansu saboda Alƙur'ani, Allah maɗaukakin sarki ya ce wa Qur'an al-fajr ko?
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Allah maɗaukakin sarki ya ce aqimis salata, ka tsaye da sallah, ya Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, liduluki shams, saboda karkatawar rana daga tsakiya, wato sallah azhur kenan, ila gasaqil layli, har zuwa duhun dare ya shigo, wa qur'an al-fajr, da kuma qur'an wato al-fajr, asuba kenan. Shine kana jin idan asuba ta yi, kowane masallaci kana jin qira'a tana tashi, inna qur'an al-fajr kana mashhuda, lalle qur'an al-fajr ya kasance abin halarta. Malamai suka ce mala'iku suna zuwa, kamar yadda hadisi ya zo, ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahar, wato suna bibiya A cikin ku mala'iku da daddare da kuma mala'iku da rana. Mala'ikun Allah suna canjin aiki lokacin asuba da kuma lokacin la'asar. Sai su ta shaida ma Allah, Allah ya tambaye su: "Kaifa wajadtum ibadi, ya kuka samu bayina?" Sai su ce: "Mun same su suna sallah, suna sallah asuba." "To ya kuka baro su?" "Mun baro suna sallah asar." To saboda ka shi yasa mutanen Madina suna ganin sallah mafifici a sallar asuba. Su ko sauran malamai masu tabbatar da ilimi suka ce a sallar asar ce sai sallar mafificiya, saboda hadisi sahihi wanda ya zo a cikin Bukhari da Muslim, manzon Allah sallam suna gina ramin Khandak, ba su yi la'asar har magriba ta yi, saboda a son a gina rami kada a zo a kawo musu hari, a zo a cuta musu ko a kashe su. Ana cikin wannan aiki hankalinsu ya ɗauku, ba su yi la'asar ba har magriba, har ta faɗi. Sai manzon Allah ya ce: "Mala Allahu quburahum wa buyutahum naran shagaluna al salatu wusta." Allah ka cika cika kansu da gidajensu da wuta, sun shagaltar da mu, sun ɗauki hankalinmu daga sallah mafificiya, salatul asr, sallar asr. Saboda ka da wannan hadisi malamai suka tabbatar da cewa lalle sallar asar ita ce sallar salatul wusta, sallar mafificiya. Kuma ita ce sallar da manzon Allah ya ce idan mutum ya yi hasararta, kwatankwacin hasarar mutum ga sallar asar, to kuma misali mutum da ya yi hasarar iyali ne da dukiya ta ga baki ɗaya, fa ka annama witira ahluhu wa malu. Kwatankwacin hasarar la'asar, abin za a yi kwatanta da shi shine mutum ya hasarar iyali ne da dukiya ta. Gidanka ya ƙone, iyalinka su halaka gaba ɗaya, ko guda dukiya komi babu, ka kuma baka da komi, baka da iyali, baka da kuɗi. Shine kwatankwacin hasara wanda ya yi hasarar la'asar. Duka waɗanda nassoshin hadisin malamai sun tabbatar da su akan tabbatar da sallah asar sallah mafificiya. Sannan yan uwa musulmi, kuna gani sallar la'asar tana daga cikin sallolin da manzon Allah sun bai wasa da su ko kaɗan. To saboda haka Allah subhanahu wataala ya umarce mu da mu kiyaye akan sallolin nan guda biyar da kuma sallah mafificiya. Duk mutumin da Allah ya taimake shi ya kiyaye sallah, akwai alƙawalin da Allah ya sai ya shigar da shi aljanna. Duk wanda ya kiyaye sallah cikin jam'i kuma ya san yadda aka yanta, ya iya karatunta, kuma ya yi ta cikin lokaci, ya yi ta bisa ga sanin hukunce-hukuncenta, Allah ya ba shi aljanna. Sannan bayan haka, ‘yan uwa musulmi, Allah maɗaukakin sarki ya yi magana akan cewa ita sallah tana da abubuwan da take wa mutum da dama, wanda yake Imam al-Qurtubi ya yi maganganu akan irin abubuwan da sallah take wa ɗan adam. Idan ka karanta ayar da Allah maɗaukakin sarki ke cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce utul ma uhiya ilayka minal kitab, ka karanta abin da aka yi maka wahayi na littafin Qur'ani. Bayan ka karanta Qur'ani ka yi bayani, wa aqimis sala, kuma ka tsaye da sallah. Wannan umarni na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma da a nan dukkan al'umma ce ake ni baki ɗaya. Sai Allah ta'ala ya ce dalilin da yasa aka ce ku tsaye da sallah saboda inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Lalle sallah tana hani daga alfasha. Idan aka ce alfasha, duk abin da ya muni ga shari'a, duk abin da in mutum ya sai a ce tirwa ne, baka kyauta ba, wannan alfasha ne. Duk da yake wasu malamai suna takhsisa ce suna yin zina ko liwaɗi, to amma alfasha ta haɗa duk abin da ya muni ga shari'a bai da kyau, kamar caca da zina da ƙarya da sata da sauransu. Sallah tana hana wa'annan abubuwa. Wal munkar, da kuma abubuwan kyama na magana da kuma aiki, sallah tana hana su. Idan aka waye gari aka samu mutum na sallah amma kuma abubuwan da shi bai bari ba, to ya binciki sallah ta. Imam al-Qurtubi ya kawo kissa wani mutum cewa ya kasance yana sata. Aka kyankyasa wa manzon Allah cewa wannan mutum barawo ne. Sai manzon Allah ya ce akwai barawo? Ya ce akwai barawo nan cikin mu, yana sata kuma an sani. Sai manzon Allah ya ce ku ƙyale sallah za ta hana shi, ku bar shi, sallah da yake za ta hana shi sata.
Bayan an ɗauki wasu lokuta kuma sai aka ce wannan mutum ya bar sata, ya warke daga ciwon sata. Sannan an ruwaito cewa Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, wata rana yana fama da ciwon ciki. Manzon Allah ya ce: "Qum fa salli fa inna salata shifa'un." Ka tashi kai sallah saboda sallah waraka ce. Ya tashi yayi sallah kuma sai ya warke, ciwon ciki ya warke. To saboda ka yawa musulmi, sallah tana daga cikin abubuwan da ya kamata a kiyaye don a samu waraka da zama lafiya yadda ya kamata. Allah ka tausaya mana ka samu gama lafiya. To shine Allah madaukakin sarki ya ce: "Hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin." Ku tsayu ga Allah kuna masu da'a ko kuna masu kankan da kai. Wannan aya malamai suka ce lokacin ta sauka, sahabbai sun kasance a da in suna sallah suna magana. Kana sallah sai abokinka ya zo ya tambaye ka, da Allah ina ka aje abu kaza, sai shi maka magana kamar sawa mai kuma kana sallah. Falamma nadarat hadhihi al-aya umirna bis sukuti wa nuhina anil kalam. Yayin da wannan aya ta sauka sai aka umarce mu da mu yi shiru, kada wanda ya sake magana yana sallah. Sannan aka hana mai magana. Wagga aya lokacin ta sauka ta zama dalili na duk in mutum na sallah kashi magana da kowa. Amma a da farkon musulunci idan mutum na sallah yana magana. Amma sai daga saukar ga aya sai aka ce.
Matsala ta gaba, al'imanu bil jannati wan nar, imani da wuta da aljanna da wuta. Yana daga cikin abin da musulmi ya kamata ya kurta a rai, ya yi imani, ya yarda a ransa cewa akwai wani gida a lahira mai suna aljanna, ya kuma yarda cewa akwai wani guri a lahira mai suna gidan wuta. Allah ya tsare mu. Qala al muallif, mai littafi ya ce, wal imanu bi anna al jannata haqqun wan naru haqqun. Imani game da cewa aljanna gaskiya ne, wuta gaskiya ne. Wa annahuma makhluqatan, kuma mu yadda cewa an riga an gama gina su. Tuntuna Allah ya gama ginin aljanna. Aljannatu fis sama as-sabi'a, aljanna tana can sama na ina? Na bakwai. Wa saqfuha al'arsh. An fahimta? Abin da yake samanta menene? Al'arshi ne. Sannan wannaru tahta al-ardi as-sabi'a as-sufla, ita wuta kuma a ƙasa take, aljanna tana sama. Da haka duk wanda aka cire ransa aka yi ƙasa da shi, to ya san inda za a kai shi. An fahimta? In ka je an yi sama da kai, to aljanna ne. Yasa Allah ya ce waɗanda ba su yadda da Allah ba, idan aka ɗauki ransu, Allah ya ce la tufattahu lahum abwabus sama wala yadkhulul jannata hatta me? Hatta yalijal jamalu fi samil khiyat. Allah ya ce in aka ɗauran su, Allah ya ce ba za a taɓa buɗe musu ƙofar sama ba, saboda ba mashigansu ba ne, kuma ba za su shiga aljanna ba sai in wa? Sai in raƙumi ya shiga ta ina? Inda zai yi su shiga aljanna, to ka kwatanta yawan yiwuwar shigar raƙumi tawa ta kafa allura. To ko yazanka zai shiga? Barewa. To ina za a yi daren? Sai a yi ƙasa da ita. Da haka a ƙasa ake jefa ran kafirai. Wa hum makhluqatan, Allah ya ce tuna an halicce su, mada ya ce tuna an halicce su. Wa qad alima Allah ta'ala adada ahlal janna wa man yadkhuluha. Tuni Allah ya riga ya san yawan mutanen da za su shiga aljanna da wa'inda za su shiga. Wa adada ahlin nari wa man yadkhuluha, da adadin wa'inda za su shiga wuta da kuma wa'inda za su shige ta, da adadin yan wuta da wa'inda za su shige ta. Mala ya ce la tafniyani abadan, wuta ba zai taba a ce a waye gari ba wuta ba. Wuta tana nan har abada. Baqa'uhuma ma'a baqa'illahi abadal abidina. Wanzuwan wuta yana tare da wanzuwan Allah. In ka ce ba wuta, to yana iya yiwuwa a rasa Allah wata rana. Zai yiwu a ce a rasa Allah? In ka ce zai iya yiwuwa a ce ba wuta nan gaba, to kana tabbatar da yiwuwan Allah ma zai iya yiwuwa nan gaba ba shi. To mala ya ce abin da ya kamata mu gane, wa daharar dahahirin wa Adamu, kuma ya zamantu wato wa dahara zamani ne na masu zamani, ma'ana tana nan har abada kuma da zamanin masu zamani, babu ranar karewa. Wa Adamu alaihi salam kana fil jannati albaqiya almakhluqa. Annabi Adam yana cikin aljanna wacce take wanzajjiya kuma abin halittawa. Fa ukhrija minha, to ya nuna akwai ta kenan tunda har annabi Adam ya rayu a cikin ta kuma aka fito da shi ko ba'da ma asalla ko ba'da ma asalla azza, bayan ya saba wa Allah. To mu ji wannan darasin da kyau, mu koma cikin shari'a. Mala ya ce min arkanil iman, Yana daga cikin rukunin imani al-imanu bi yawmil akhir bi jami'i ma fihi, shine mutane su iman da ranar lahira da dukkanin abin da ke cikin sa. Wa mimma fil yawmil akhir, da a cikin abin da yake cikin lahira akwai aljannatu wan nar, wuta da aljanna. Hako wa huma darul jaza, shine gidan sakamako. Fal mu'minuna fil jannati allati uiddat lil muttaqin, mu'minai suna cikin wa aljanna wanda aka yi tanadin ta ga masu tsoron sa. Wal kuffaru fin nari allati uiddat lil kafirin, kafirai suna wuta kuma an tanaje ta ne ga kafiran. Wa huma darul jaza, Allah ya ce wayannan gidaje guda biyu gidajen sakamako ne. Wa duniya darun amalin laysa fiha jaza, duniya gidan aiki ne babu sakamako. Shi yasa da abin da kai a nan duniya sai a ce a bari sai an je lahira. Zaka saba wa Allah, Allah ya ƙyale ka, hukuncin zai biyo baya da aina a lahira. Zaka yi aikin lada, ba abin da za ka gani na sakamako kan ladan, sai abin da Allah ya ga dama ya jeho maka. Amma asalin sakamakon yana ina? Kenan dukkan da masu bautawa Allah da masu sabawa Allah, kar kowa ya ji komai na tunanin cewa sai ka saba wa Allah ka ga sakamako. Allah yana iya ƙyale ka sai ka je lahira. In kaga kuma azaba ta same ka, to mun taɓa ne, akwai saura a can gaba. An fahimta? Kai ma idan kai abin alkhairi kaga alheri ya same ka ko, so mun taɓa ne, akwai sauran alheri a lahira. Domin Allah ya ga dama yakan dan gaggauto maka da wasu ɓangare nawa na alkhairin da ka aikata ka dan fara tabawa a duniya. Haka nan yana gaggauto maka da wasu ɓangare na zunubanka ka fara tabawa a nan. Duka yana yi. Wasu lokuta kuma in ya ga dama duk sai ya ƙyale. Kai da ka aiki alheri ba abin da zai biyo baya sai ka ji lahira. Kai da ka aikata aikin sharri ba abin da zai biyo baya sai ka ji lahira. Yakan yi haka. Wasu kuma lokutan yakan saka ka tun a duniya kafin a je lahira. Amma asalin cikakken sakamakon sai an je ina? Sai an je lahira. To malam sai ya ce me? Li'annahu me la budda an yashmala al-imanu kulla ma sahha fil yawm al-akhir wa min zalika al-jannatu wan nar. Malam ya ce babu makawa sai imani ya ƙunshi me dukkanin abin da ke lahira, daga ciki aka wuta da aljanna. Hadha madhkurun fil qur'ani fi mawadi. Mala ya ce da yawa gurare a cikin Qur'ani Allah ya ambata. Fallazi yakfuru bihima, lalle wanda yake kafirce musu, aw yu'awwiluhuma kal qaramidi, kal qaramidati, kamar wanda suke tawilin wuta da aljanna kaman qaramidawa, wal badiniya da yan badiniya. Fa innahum yu'awwilunahuma, su suna ta'awilin wuta da aljanna. Fa haula kuffarun billah, masu tawilin wuta da aljanna ai kafirai ne. Fala budda min al-imani bil jannati wan nar. Mala ce ba makawa sai an iman da aljanna da wuta. Wa annahuma darani haqiqatan. Mala ce gida ne na haqiqa. Darul lil muttaqin wa darul lil kafirin, gida ne ga kafirai da kuma masu imani. Wa huma mawjudatan al'an. Mala ce suna nan har yanzu. Makhluqatan al'an, an halicce su. Wa baqiyatan, kuma suna nan, la tafniyan, ba sa karewa. Qala ta'ala, Allah ce fil janna, Allah ce uiddat lil muttaqin ko, wa qala fil nar uiddat lil kafirin ko. Wa kalimatun uiddat dalilun ala annaha mawjuda wa mu'adda. Kalmar da Allah ya amfani da ita uiddat ya nuna cewa an riga an tanaje ta. Tunda ya ce uiddat, an tanaje ta, akwai ta kenan. Aljanna ya ce uiddat, wuta ya ce uiddat, ya nuna akwai su kenan. Da haka me yasa yake cewa waɗanda suke cewa ba wuta, akwai mutane kamar haka. Akwai masu da'awar cewa babu wuta babu aljanna yanzu, sai dai nan gaba a samar da su. Akwai masu wannan gida kuma musulmai ne, suna da'awar babu wa. Akwai kuma masu da'awar akwai wuta akwai aljanna, amma za a iya wayan gari babu ita nan gaba, ma'ana ba za su dawwama ba. Jama'a kun fahimci abin da kyau? Ba za su wa ba? Ba za su dawwama ba. Ma'ana kamar yadda kake ganin ba za ka dawwama a duniya ba, haka ma aljanna babu wa, babu dawwama. Kuma dukkan maganganun sun yi karo da Qur'ani da hadisi. Magana ce ta molanka da ra'ayin banza. Ba haka Allah ya faɗa kuma ba zalama zala bai taɓa faɗan haka ba. Da aka kaga.